أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shi ne darasinmu na 11 a wannan littafi mai albarka Mukhtasar Khalil, inda za mu tashi a fasalin nudiba liƙa la'il hajati julusun. A fasali ya zo mana nudiba, an so, liƙalil hajati, ga mutumin da ke biyan buƙata, zai biya buƙata, ma'ana zai yi bayan gida ko zai yi fitsari, to an so akan mustahabi. Duka bayanin da za mu yi a cikin wannan babi yana tafiya ne akan mustahabi, an so. Duk karatun da malam zai kawo a wannan babi har mu fita, duk yana kawo shi ne akan an so, ba akan farilla ba ko akan wajibi ba, a'a, akan mustahabi ne. An so kai da za ka je bayan gida za ka yi rihi, an so a julusun ka yi bayan gida kana a zaune, kar kana tsaye kana bayan gida. Wannan ba shi daga cikin adabun bayan gida. An so ka yi bayan gida kana a zaune, a tsugune. Wani a birakawin najisin, kuma an hana ka je wuri mai Jigawa inda yake da najasa. An so ka nisanci wuri wanda yake mai najasa ka je kana bayan gida, domin kar ka je kana bayan gida, musamman wurin na da damshi-damshi, tufanka tana kwasan najasa. Saboda haka an so ka nisanci wannan waje, shine birakawin najisin, wuri mai Jigawa mai najasa. Wata ayyana kiyamu, to ya ayyanu idan ka je wuri mai najasa za ka yi bayan gida, wurin na da najasa, ya ayyanu ka yi bayan gida a tsaye. Fitsari ne ka je za ka yi, sai ya zamanto ga wurin nan yana da najasa inda za ka duka, to ka yi wannan bayan gida a tsaye, ka yi wannan fitsarin a tsaye. Wannan duka ya halatta, an so ka yi shi a tsaye, musamman irin maka lalura yanzu da ke faruwa na cutar sanyi da ake kwasa na sanyi da sauransu haka, wuri musamman bayika na da ba tsaftace su, da ka je ka duka ka ɗiba wannan najas, ka ɗiba wannan lalura da cuta na sanyi da sauransu, an so ka yi wannan fitsari a tsaye. Wata ayyanar ƙiyamu, ya ayyanu ka yi qala'ul haja, fitsari ko kashi a tsaye a wurin da yake da najasa. Amma an so ka buɗe ƙafafuwanka idan ya zamanto bayan gida za ka yi ko fitsari za ka yi a wuri da za ka yi a tsaye, saboda idan najasan ya faɗi ƙasa ko idan fitsarin ya zuba, ba zai riƙa dawowa jikinka ko tufanka yana taɓa maka najasa ba. Saboda haka babu haramci akan yin fitsari a tsaye, babu haramci akan yin bayan gida a tsaye in a wurin na da najasa. Wannan duka yana daga cikin abin da nasi ya bayani shi kuma hadisi ya bayani shi. Wa atimadun ala rijlin, an so da ka je za ka yi bayan gida ka dogara ga ƙafanka na hagu. Ana so ka dogara da ƙafanka na hagu, saboda idan ka dogara ka ba jikinka na hagu ƙarfi, saboda ita bayan gidan ta samu hanyar fita yadda ya kamata. Wannan kenan, saboda bayan gidan ya samu hanyar fita yadda ya kamata. Wastinja'un biyadin, an so kuma ka istinja'i, ka gusar da najasa, biyadin yusra yayi da hannun hagunka guda biyu. Hannun hagu da shi zaka wanke najasa. Sannan kuma da zaka dogara da malam ya ce wa atimadun birjilin, ana nufin shi ma birjilin yusri, da kafanka al-yusri na hagu. Duk abin da zaka yi, malam ya kawo karatu guda biyu ne ya haɗa su a wuri ɗaya, da goge najasa ka yi da hagu. Sannan kuma haka in zaka dogara a wurin bayan gidan da ka duka, ka dogara da kafan hagu, ka ba jikinka na hagu ƙarfi don bayan gidan ya riƙa fita da kyau ba tare da ka takura ba. Wa balluha qabla luqiyal aza, an so da zaka wanke bayan gida, ka yi fitsari ko ka yi bayan gida, ka ɗan sa ruwa a hannun naka akan misali. Idan ka sa, sannan sai ka wanke najasan. Amma in baka sa ruwa ba a hannun, hannunka yana a bushe, sai ka je ka caɓa a cikin najasan, to kaga duk zai kama maka hannu ya mammanne. To.
To wannan ba shi daga ladabin wanke najasa. To saboda haka duka yana daga cikin nudiba, an so. Wa gasluha, an so ka wanke hannun naka bayan ka gama wanke najasa. Malam ya ce bika turabin, ka wanke da kamar ƙasa, ka sa ƙasa ka goge hannun naka ka wanke ba'adahu, bayan ka gama wanke najasa ɗin. An so ka sa, saboda in ka sa ka goge shi ne za ka sa ko da ka shashin hannunka baka jina ɗoyi-ɗoyi ba. Wa suturun ila mahallihi, an so ka yi ka tabbata kana cikin suturanka zuwa bugiren inda za ka yi bayan gidan, har sai ka duba ƙasa. Kar tun kana tsaye ka wanki ka kwance wandonka ko kwance zariyanka ana ganin al'auranka tun kafin ka duba. Wannan yana daga musabi. Wa idadu muzilihi, an so kai tattalin za ka yi bayan gida, kai tattalin abin da za ka wanke najasa. Za ka je bayi, to ka tabbatar ka samu ruwa a buta ka tafi da shi. In a daji ne, ka samu itace ko ɗan ice ko dutse wanda za ka goge najasan da shi, ba sai ka je ka gama bayan gidan ba kai ta tiritirin ina ne za ka samu ruwan da za ka wanke, ko kuwa ina za ka samu dutse ko ice da za ka goge najasan. Kana tafiya najasan na faɗa yana taɓa jikinka, kana tsaye kana neman ice da za ka goge najasa ko na a'a. Wa idadu muzilihi kenan. An so kai tattalin abin da za ka kusar da najasan tun kafin ka fara bayan gidan. Wa wituruhu, an so shi abin da za ka goge najasan da shi ya zama wuturi. In itace ne ya zama uku ko bakwai ko biyar, shine wuturi kenan. Wannan duka yana daga cikin musahabi. Wata qadimu qubulihi, an so da zaka wanke najasa, ka yi bayan gida, ka yi fitsari, to ka fara gabatar da gabanka, ka fara wanke bagiren fitsari tukun kenan, wato gabanka, kafin ka je inda ainihin bayan gida yake. Wannan kenan duka yana daga musahabi. Kamar yadda muka yi bayani, duk abin da malam zai bayani yana daga cikin wani juba, an so. Wannan kenan. Wata fariju fahizaihi, an so ka rarrabe cinyoyinka wurin bayan gida domin najasar ta riƙa fita da kyau, kar ya daddankare maka a tsakanin cinyoyinka. Kuma idan ka matse jigimanka, shi kanshi fitsarin ba zai fita da kyau ba. To an so ka rarrabe cinyoyinka don fitsari ya fita da kyau, kai taɓa jikinka. Wannan kenan. Wastirka'uhu, an so ka saki duburanka kaɗan halin gusar da najasa. An gane ko? Domin kar ta zamo tana daddamƙewa. Ka ɗan saki duburanka, kana ɗan mammatso ta kaɗan kaɗan, kana ɗan mammatso fitsari kana gogewa, don in sauran akwai sauran fitsarin zai gama fita. Wannan kenan. Wata gaɗiya tura asihi, an so kai da kaje za ka yi bayan gida, in a daji ne ba a bayi ba ne da yake a kulle, ka rufe fuskanka, ka ɗan samu ɗan wani abu ka ɗan rufe, saboda kan mutane su ganin ka suna wucewa a gefen hanya ko a gona ana kallon ga ka can kana bayan gida. Wannan ba shi daga ladabin bayan gida, yana da cikin musahabi. An so ka ɗan samu wani ɗan abu ka ɗan rufe fuskanka haka, yadda ka rufe kanka, yadda wani mai wucewa ba zai gane ga mai bayan gida ba, ga wancan yana bayan gida. Wannan kenan. Wa adamu iltifati, kuma an so rashin waige, kar kana bayan gida kana waige, domin kana waige sai ga abin da zai tsorata ka, tashi ka gudu da najasa diya fita jikinka. An gane ko? Shi ne wa adamu iltifati, an so rashin waige in kana bayan gida. Wa zikirun warada, an so ka yi addu'a, da addu'an nan ta zo a hadisi, ba'adahu, kafin ka shiga bayan gida, wa qablahu, ko kuma wa ba'adahu, bayan ka fito daga bayan gida, wa qablahu, kafin ka shiga. Ana so kafin ka shiga kai addu'a, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is wa min rijzi shaytanir rajim. Wannan kenan kafin ka shiga. In ka fito kuma ka ce gufranaka allazi azhaba anna al-adha wa afani. To wannan in ka fito kenan. To duka an so shine ka ce wa zikirun ba'adahu wa qabluhu, an so kai wa'azi ba'adahu, bayan ka fito daga bayan gida, wa qabluhu, kuma an so shi ma kafin ka shiga duka kai. Yawwa, fa in fata fa fi, to ka manta ba kai wannan addu'a ba, sai kana cikin bayan gida sai ka tuna, to fa fi, ka yi kana cikin bayan wannan addu'a. In lam yaqudda, in dai wajen ba an yi tattalin shi ba ne domin bayan gida, kamar an daji ne, to ko da kana cikin bayan gida sai ka tuna kai wannan addu'a. Wasu kutun, an so kai shiru, kakkai na bayan gida kana magana, kana kaza kaza, kana fira da wani, a'a, ko a bugo maka waya ka ɗauka kana bayan gida kana magana da wani a waya, kana qala'ul haja, duka wannan an hana, an so ka bari. Yauwa, ba haramun ba ne, amma kuma ba a so ba, ba shi daga ladabin bayan gida, kana bayan gida kana buga waya, ko kana bayan gida kana magana da wani. Wannan kenan. Shine aka ce wasu kutun, an so kai shiru, illa li muhimmin, sai ga wani babban al'amari.
Me babban al'amari? Kamar makaho ne kaga zai faɗa rijiya, ko wani nan za a sace mai kashi, ka ce kai makaho hannunka mai sanda, kai kaza kaza kaza. Wannan kenan. Wa fil fala'i tasatturun, wa fil fala'i, in kuma a jeji ne fa, inda ka je za ka yi a daji, za ka yi bayan gidan, in a daji ne an so kai sutura, ka kai matuƙa wurin sutura a wanda zai kiyaye al'auranka. Wannan wa bu'udun, kuma an so ka nisanci mutane, kar kana bayan gida a daji ka tsaya kusa da mutane kana kashi, warin bayan gidanka na bugo mutane, ko kuma mutane suna ganin ka kusa da gefen hanya kana bayan gidan suna hango ka. To an so ka nisanci mutane, ka shiga ɗan sunkuru inda ba zai ganka ba, kai ɗan rufe ka, in dai wajen ba ana tsoron akwai maciji ko wani mugun abu a cikin wannan sauran ba. To amma ana jin tsoron akwai wani mugun abu kamar maciji ko wani abu da zai iya cutar da mutum, to kai ya shiga. Wannan shine. Wattiqa hujuri, kuma ka kiyaye rami, kar ka je za ka yi bayan gida a daji ka ga rami ko na cinnaku ko na abin nan ka je ka, mafi yawa rami maskanin jinni wal hawami, umaran zaman aljanu ne da ƙwarika, kar ka je ka musu bayan gida a wajen. So da yawa mutum ya je haka zai dawo da lalura, ko kuma aljanun masu kashe shi, duk haka yana faruwa. Warihin, an hana ka je inda iska, an so ka nisanci inda iska ba ta bugowa, saboda idan ka je ka fuskanci iska tana bugowa kana fitsari, musamman ta fannin gabas, fitsarin zai ta dawo maka a jiki. To saboda haka an so ka kiyaye wannan. Wa mauridin, da matizga inda mutane suke zuwa suke zama suke fira, an hana ka je ka zauna ka musu bayan gida. Kai waɗannan mutane da suke zama suna zaman nan, ko da 'yan caca ne ko da mashayan giya ne, aka ce ga wani majalisa da mashayan giya suke zama, an hana ka je kai ka musu kashi a wajen. Wannan kenan. Saboda haka waɗariƙin, an hana ka je kan hanya, musamman ta irin mutanen karkara, hanya ta ƙauye da za ka ga ƴar saɗaɗa a cikin gari a da a hanyar unguwa ko gona ko hanyar gona, ka je ka zauna kai kashi a kan hanya, an hana, saboda mala'anta ne, za ta tsine mutum. Wa shaɗin, haka gefen hanyar shi ma an hana ka je ka zauna kana bayan gida. Wa zillin, an hana ka je inuwa a ko gindin bishiya ka je ka zauna kai kashi, saboda mutane da ke zama suna shan inuwa ko wani abun ganin, duka an hana. Yawwa, wasu lubin, an hana mutum ya je fako inda yake ba ciyawa haka ya je ya zauna bayan gida, duk ana. Wa fi kanifin, to in kuma a kanifa ne fa, wato ma'ana bayi na cikin gari ko na gida ko irin gidan wanka ɗin nan, na zikirullahi, ka nisantar da abin da ka san akwai sunan Allah a ciki, tun daga hatiminka da sauransu, kar ka shiga da shi, duka an so aka haka. Wai qaddimu yusrahu, an so wurin shiga ka gabatar da kafanka na hagu dukulan wurin shiga, wa yumnahu khurujan, idan kuma zaka fito kafan hagu ita ake so ka fara fitowa da ita daga bayi. Aksu masjidin wal manzili, sun kuyan masallaci da gida. Shi gidanka in zaka fara shiga, an so ka fara shiga da kafar dama, in zaka fito ka fara fita da kafar hagu. Amma shi bayi kafar hagu ake so ka fara sawa ta fara shiga, idan zaka fito kafar dama. Shi kuma masallaci da gidanka a kafan dama ne ake so ta fara shiga, idan zaka fito kafar hagu. Shi ne kaji ya ce maka aksu masjidin wal manzili yumnahu bihima, da daman ka su a nan da su zaka fara. Wajaza, ya halatta bi manzil walin, a gidanka da kake takin matanka ka shiga ko da kafan da kake takin matanka ka shiga ka je kai bayan gida, ko da ka fara shiga da kafan dama ne, shi nan an yi afuwa a wannan kenan. Wajaza bi manzilin, ya halatta a gidanka ka je kai kalawul haja waɗayan wanda kake takin matanka, wa baulun yawwa mustaqbilin, ya halatta ka fuskanci alƙibla a gidanka in zaka sadu da iyalinka, saɓanin a daji. In a daji ne ba za ka kwanta da iyalinka, kar ka kalli alƙibla kuma kar ka bata baya. Haka kuma idan za ka yi bayan gida a daji, kar ka kalli alƙibla kar kuma ka bata baya. Amma a gidanka da kake saduwa da iyalinka, ka iya kallon alƙibla in a cikin bayin gidanka ne, kuma ka iya juya mata baya in za ka karawar haja. Haka kuma idan za ka sadu da iyalinka, za ka iya kallon alƙibla, za kuma ka iya juya mata baya in za ka sadu da iyalinka. Amma idan ba a gidanka ba ne, in a daji ne ko a waje, a'a, ba a so ka kalli alƙibla in za ka yi bayan gida ko in za ka yi jima'i, domin kunya da girmama alƙibla. Wannan kenan. Wa baulun musti shine wajaza bi manzil wadin, ya halatta a gidan da kake taki matan ka kalli alƙibla kuma ka kalli alƙibla in za ka yi bayan gida. Wa baulun mustaqbilin qiblatin, yawwa, Musa kabila kiblatin, ka fuskanci alƙibla, wa musabiran, ka bata baya. Wa in lam yulja, ko da bai samu wurin fakewa ba, ma'ana wurin ya zama to bayin ɗan ƙarami ne, ba inda zai motsa, yana a matsa a sa irin ɗan ƙaramin bayin nan, to nan babu laifi. Wa wila, amma an fassaro Mudawwana fisatiri, in a daji ne ko a gida ne, in zaka sati da iyalinka, bisatiri, ana so kaka kala alƙibla in wurin akwai sutura, ko da a gidanka ɗin ne. Shine wa wila, an fassaro Mudawwana bisatiri, sai in ya zamo wajen akwai sutura ta inda zaka sadu da iyalinka. Amma idan ya zamo irin gidan mutanen ƙauye da za ka ga ba wai akwai bayin ba ne, galibi ɗan wani wuri ne, shinge ne aka yi, nan ake zuwa a je a yi kashin. A to nan wajen tunda fili ne haka, sai dai ɗan shinge ne da aka yi, ko da a cikin gidan iyalinka ne, to an so ka kalla alƙibla, an so ka kalla. Haka kuma wurin saduwa da iyalin. Amma in akwai sutura to babu laifi a kalla alƙibla. Shine ya ce wa bi sitri, wannan kenan. Wa bil ila'i, ko kuma ya zo akan wawaita zance, ana ganin an ƙara fassaro Mudawwana, shi ma wa bil ila'i, shi ma wa wila ne, an ƙara fassaro Mudawwana bil idlaqi akan wawaitawan zance cewa in a gidan naka ne, ko da ba sutura din, ka kalli alƙibla din wurin jima'i, kuma ka kalli alƙibla wurin bayan gida, ko in dai har a gidanka ne, saɓanin daji din. Shine ma'anar wa wila da biyu. Wa wila bisatiri, wa wila bil idlaqi. Wa wila, an fasaro Mudawwana bisatiri, ka samu sutura a jeji, kuma haka a gidan naka in dai akwai fili, ba a gini yake ba wurin bayan gidan. Amma kuma aka ce wa bil idlaqi, an fasaro Mudawwana akan wawan zazzawa ce ko da a gidanka ne kai haka, ko da ba sutura, ka kalla alƙibla kuma wurin jima'i da bayan gida. La fil fala'i, amma banda jeji. Wa bi sitirin ƙaulani, ko kuma ana ganin sai da sutura, ƙaulani, zance guda biyu da ya zo da shi duk ga malam mai talifi. Kaga malam mai talifi ya tattaro zantuttuka guda biyu na fassaro Mudawwana da aka yi. Wal tatami lahuma, da Mudawwana ta ɗauko su. Wal muktaru, amma zance da aka zaɓo ga malam Lahami, a tarku, ka ƙyale kallon alƙibla a cikin gari, a gidan naka in ya zama ba sutura. Ka ƙyale wurin yin jima'i ka kalli alƙibla, kuma ka ƙyale wurin yin bayan gida ka kalli alƙibla a gidan naka ma in dai ba akwai sutura ba ne haka. Malam Lahami ya zaɓo shine wa katara malam Lahami kenan, a tarku ya so ka ba haka. Sannan lal kamaraini, amma ba a hana inda dan ana tsananin rana, ana akwai rana da rana, ba a hana wai ka sadu da iyalinka da rana ba a gidanka ko a daji, ba hana ba. Haka kuma a farin wata da daddare ne, amma ana tsakiyar farin wata na kai gane hasken shi, irin ya kai 15 ɗin nan, 14, ba hana wai kai jima'i ba. Shine ce lal kamaraini. Kamar lokacin da ake kwanciyar zafi, za ka iya fitowa waje kai da iyalinka a gidanka da kake kai kaɗai, kuna kwance lokacin zafi a waje, ka kwanta da iyalinka, za ka iya, ya halatta ka fito kwanta da iyalinka a cikin gida, a cikin gidanka a waje, ko da akwai farin wata a lokacin. Haka kuma ko da da rana ne, in a gidanka ne za ka iya kwanta saduwa da iyalinka. Shine ke jace maka lalika maraini wa Baitul Maqdisi. Haka kuma ba a hana dan za ka yi jima'i ka kalli Baitul Maqdis ba, ko kuma dan za ka yi jima'i za ka yi bayan gida ka kalli Baitul Maqdis ba, nan duk ba a hana ba. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Wannan shine darasinmu na wannan rana akan Mukhtasar Khalil, sai kuma Allah ya sada mu a darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.